Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin, wato wannan shahararren shirin mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Babu shakka a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha, inda Jamilu ya kai ziyara inda Ruth take. Babu shakka Jamilu dai ya yi arba da Ruth ganin kyakkyawar yarinya wacce yake tunanin cewa yana so ta zama matarsa, wato ta biyu. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato Jidda ta fara kishi a kan wato Jamilu. Sabon yadda ta ga Jidda ta ga Jamilu yana magana da wannan Ruth ɗin a lokaci a baya inda suka je musuluntar da su. A yanzu haka dai bayan Ruth ta musulunta, Jamilu dai yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ya kawo ta gidansa. Shin ya kuke ganin cewa idan Jidda ta tabbatar da cewa Jamilu zai ƙara aure kuma wannan dai Ruth ɗin zai aura wacce ya musuluntar da ita? To masu sauraro, ya kuke ganin cakwakiyar za ta iya ƙarewa, za ta iya kamawa a ciki? Babu shakka wannan shahararren shiri na cikin shirin Jamilun Jiddan ya yi matuƙar ɗaukar hankalin jama'a, musamman ma ganin yadda Ruth ta ƙara hankalinta ya ƙara karkatowa kan Jamilu, inda a yanzu haka dai Jidda ta kusa komawa gida sakamakon yadda Jamilu ya riƙe Ruth zai ƙara aure. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Da haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayataccen sharshi mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda, inda babu shakka dai za ku ji inda mahaifin Jidda ya ƙara Allah wadai da mahaifin wato Jamilu, inda mutane da dama suna Allah wadai da wannan lokaci da har yanzu wato mahaifin Jidda bai gano martabar malamai ba a wannan lokaci, inda wasu da dama ƙorafin da suke ta yi ganin yadda ake wulaƙanta mahaifin Jamilu a wannan shirin. To waɗansu comment ɗinsu ke da wuya inda suke bayyana mana ra'ayoyinsu game da wulaƙanta mahaifin Jamilu da ake yi ya yi yawa a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda masu kallo da kuma masu sauraro suke ba da shawarwarin cewa ya kamata a rage irin wannan abubuwan da ake yi wa mahaifin Jamilu. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta dai da jin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Jamilun Jiddan a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Jamilun Jiddan. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.